Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Masu kallo da sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin gangamin mayar da yara makaranta. Yallaɓai, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Kwamar Nura Suleiman, ni ne shugaban sashen ilimi na ƙaramar hukumar Birni, wato Kano Municipal. Kuma wannan rana ta 9 ga wata rana ce wacce ƙungiyar UNICEF ta duniya da haɗin gwiwar SUBEB da UBEC da haɗin gwiwar ƙaramar hukuma aka ware ta domin gangamin mai da yara makaranta. In aka ce gangamin mai da yara makaranta, ya haɗa da yaran da ba a sa su a makaranta ba da kuma yaran da aka sa su a makaranta amma wata larura ta sa suka daina zuwa. Larura kuwa shine wani lokacin yaro yana zuwa makaranta amma kuma yanayin hali na rayuwa, ko rashin uniform, ko rashin littafi, ko rashin kayan tasarrafi da wannan makaranta, ko kuma nisa yakan kashe wa yaro gwiwa ya daina zuwa makaranta. To shine muka fita muka kewaya a cikin ƙaramar hukumar Birni da stakeholders ɗinmu gaba ɗaya, wanda ya haɗa da shugabannin sassa na ƙaramar hukuma da kuma dagatai na wannan ƙaramar hukuma da kuma hakimai da kuma masu unguwanni. Muka kewaya ƙarƙashin jagoranci na a ƙaramar hukumar Birni, Kano Municipal. Mun gaya wa iyayen yara da maƙotansu kan cewar su dawo da yaransu makaranta, domin yanzu makaranta ba irin da ba ce. Dukkanin wani abun more koyarwa na koyo da koyarwa da ake morewa a makaranta, wannan gwamnati mai albarka ta samar da shi. Na farko dai an gina ajujuwa sababbi, sannan kuma an kawo kayan aiki na koyo da koyarwa. Uwa uba, an ɗibi malamai ingantattu wanda suke koyar da kowane irin darasi. To abin da ya rage mana yanzu shine iyayen yara su dawo mana da yara makaranta, su gaya wa maƙotansu, su gaya wa 'yan uwansu kan cewar ilimi yanzu kyauta ne a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Birni. Ba wani wanda zai kawo yaronsa makaranta a karɓi sisin kwabansa. Za a ba su uniform, za a ba su littattafai, sannan kuma akwai malamai ingantattu. Malaman ma an ɗibo su, sannan akwai kujeru da aka ajiye a makaranta. Wannan kujerun suna nan, yara kawai suke jira. Saboda haka shine muke faɗakar ga iyayen yara. Kuma alhamdulillahi, bayan iyayen yara ma mun sami yara da yawa akan hanya wanda ba sa zuwa makaranta, sun rasa yadda za su yi su koma makaranta. Abin yana ba su takaici. To mun ɗauke su a take, mun rubuta sunayensu, mun ba su makaranta za su je ranar Monday za su zo makaranta. Insha Allah za a ba su uniform, za su tabbata karatunsu.
Na'am. To duba da yadda abubuwa suke faruwa, wane irin ƙalubale kuka samu daidai lokacin da aka shiga cikin wannan ofis?
Burin ai dama dole za ka iya ka samu ƙalubale ko yaya ne a cikin tafiyar nan taka. To da farko dai ƙalubalen da muka samu, iyayen yara sun fito amma ba sa tsayawa su tambaya me ake ciki, sai dai mu ne muke tsaya muke wayar musu da kai, muke cewa ga abin da muke nufi. To kaga ya kamata a ce tunda iyayen yara sun gan mu, su karɓe mu hannu biyu, su ce mana me yake faruwa. To amma ba mu samu wannan daga gare su ba. Mu ne muke zuwa inda suke muke gaya musu cewar ga abubuwan da muke da buƙata a yi mana.
To wane hanyoyi za ku bi don kawar da don daƙile wannan matsaloli da kuke fuskanta?
To matsala, hanya ta farko dai gashi mun yi gangami na gaba ɗaya. Mun kewaya a cikin ƙaramar hukumar Birni. To hanya ta biyu kuma, yanzu muna da ƙungiya ta Women Association, wato mata kenan. Su ma waɗannan mata za su bi gida-gida, za su faɗakar da mata, domin akasari yanzu ginshiƙin harkar karatu ya koma hannun mata. Idan ka samu goyon baya a gurin iyaye mata, to yaro zai zo makaranta. Saboda haka ba da jimawa ba za mu yi wannan gangamin wanda shi kuma mata ne zalla za su shiga gidaje su fito mana da yaransu.
Na'am. To wace gudunmawa kuka samu da shugaban ƙaramar hukumar Birni a daidai wannan lokaci da ake gudanar da wannan al'amari?
Shugaban ƙaramar hukumar Birni ya ba wa masauki domin shi ne masaukin baƙi, kuma ya tura mana wakilai daga local government, ya tura mana jami'an tsaro. Mun yi taron nan lafiya, mun gama lafiya. Kuma duk wani abu da ake da buƙata a wannan taro, shugaban ƙaramar hukumar Birni ya ba mu goyon baya 100% da shi aka yi tamkar da shi aka, domin akwai wakilansa a ciki.
Na'am. To wane jan hankali za ka yi iyayen yara wajen duba da yadda abubuwa suka canja a madadin gwamnatin baya, za ka ga yaro uniform ko kuma littafi na makaranta ko fensir Ya hana shi zuwa makaranta. Gashi yanzu an samu abun ma ya dawo free, ya dawo kyauta. Wane jan hankali za ka ga iyayen yara da su dawo da yaransu makarantu na gwamnati don inganta ilimin al'ummar jihar Kano da ƙaramar hukumar Birni?
To ai shine kamar da na gaya maka, abin da ma ya jawo gangamin kenan. Duba da yadda aka yi a baya an saki abin barkatai. Na gaya maka wani yaron ɗan abu kaɗan ne zai hana shi zuwa makaranta. To amma a wannan gwamnati an samar da duk wani abu da zai hana wannan yaron zuwa makaranta, an samar da shi a makarantunmu. An samar da littattafai, an samar da uniform, an samar da ƙwararrun malamai, an samar da bencinan zama. Saboda haka ba wani abu da zai tare yaro. Sannan kuma idan ma a nesa kake, ba mu dawo da kai kurkusa da gidanku, domin makarantun suna nan da yawa a kusa da ko'ina inda suke. In ma da a nesa kake, to yanzu mun ba da zaɓi, ka faɗi inda kake so a kai ka makarantar nan, kuma za a kai ka kyauta, kuma insha Allah ba wani abu da za a nema a hannun yaro.
To wane fata za ku yi ga mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa, duba da yadda ya kawo wannan abubuwa da ake yi kyauta?
To ai kullum fatan da muke addu'a ce ita ce, domin ba wani abu za mu yi masa wanda ya wuce mu masa addu'a. Muna yi masa addu'a Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, kuma wannan abin da ya ɗauko shi ya ci gaba da yin sa, domin yin da yake haka shi ya jawo yake ƙara samun tagomashi, kuma yake samun alkhairai a cikin lamuransa gaba ɗaya. Ya sa kuma gwamnati take tsaya yadda ya kamata. Muna yi masa addu'a Allah Ubangiji ya ji kan iyayensa, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, Allah ya sa ya maimaita ya kuma maimaitawa.
Sauraro za su so su ji sunanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Yawa, to da farko dai ni sunana Latifa Abdulkarim Muhammad. Sannan an haife ni a nan anguwar Gabari, Kano Municipal. To na girma ba tare da laluran gani ba. An haife ni ne ina da cikakkiyar lafiya na. Daga baya kuma a lokacin da na kai shekara 11, sai ya zamana na samu laluran gani ta sanadin bugewa.
Subhanallah.
To haka rayuwa dai, dole kana tare da wani gaba na jikinka, lokaci ɗaya a ce babu shi, to dole ne za ka girgiza, za ka shiga wani yanayi. To haka na ci gaba da gwagwarmaya, na dawo tun ina iya zuwa makaranta ina ci gaba da gani da ido guda ɗaya. Ina ci gaba da zuwa makaranta har makarantar ta dawo ta gagara. Na dawo gida na zauna, zan ga ƙawaye na kowa ya fita makaranta, ni kaɗai a cikin unguwa. Babu mai zuwa ya taya ni hira ko wani abu. To abin ya dame ni, ya dame ni, ba ni aiki sai dai kuka, kullum kuka. To sai na gaji da haka saboda na ji labarin makarantar masu lalurar gani. To sai na takura ni dai a kai ni makaranta. Ina so a kai ni makaranta saboda ina son ga kamar yadda 'yan uwana suke karatu, ƙawayena suke karatu, to ni ma ina buƙatar in ganni na yi karatu. To haka na matsa aka je aka kai ni makaranta, kuma na dage tun ana zuwa a kai ni a ɗauko ni. Daga baya na ga ai shi ma mutuwar zuciya ce. A ce kullum sai ka dogara da wani ya zo ya kai ka ya dawo da kai, wataran in ya kai ka wataran ba zai kai ka ba. To kawai sai na saddaƙar babu wani abu da zai iya samun ka wanda Allah bai riga da ya rubuta shi ba. Kawai sai na ce a daina zuwa ana kai ni kuma a daina zuwa ɗauko ni. Daga nan sai na koma ana rako ni titi, ni in hau mashin in tafi makaranta, in an tashi a rako ni titi in dawo gida ni ɗaya ba tare da wani ba.
To menene ya ja hankalinki na cewar a daina kai ki makaranta ki ringa zuwa da kanki?
Saboda akwai lokacin da za a kai ka an tashi, za a kai ni idan shi wanda yake da lafiyar gani, idan mutum abu ba a jikinsa yake ba, ba zai san ciwon abun ba. To wataran ni ina tafiya a makare. Makaranta ƙa'ida 8, in ka wuce 8 ka makara. To ni kuma wataran sai in kai 9:30 ban je makaranta ba saboda wannan wanda zai kai ni bai zo ba.
Shi ba a gidanku yake ba kenan wanda yake?
Eh, ko da a gidan namu yake, ka san abu in ba kai ne ɗin ba dai dole ne da matsala ko da a cikin gidan naku. To wataran sai in kai 9, 9:30. Tun mahaifina lokacin yana da rai zai ɗauka mun mai mashin mai napep, zai zo kullum ya kai ni ya dawo da ni. To su ma masu napep ɗin sai suka zama suna makarar da ni, suna ɓata lokaci.
Kawai sai na ga gwara kawai in riƙa tashi in fita titi ni kaɗai, in ya so in na fita titi ni ɗaya, in ya so sai in samu ɗan rakiyar da zai raka ni.
To gashi kina da larurar ido kuma kina da son karatu, to yanzu ko menene matsayin karatunki?
Yanzu dai na yi NCE ne.
A wace makaranta?
Sa'adatu Rimi College of Education.
Kumbotso kenan. Na'am. Me kika karanta?
Na karanta Special Education.
Na'am.
Na kammala a halin yanzu shekara 2.
To yanzu me kike yi?
Yanzu haka ni 'yar BESDA ce, gwamnatin jihar Kano ta bani BESDA da muke fatan Ubangiji Allah ya mai da mu permanent.
Amin. To wani fata, to a daidai wannan lokaci wani fata za ki yi wa mai girma gwamnan Kano da har Allah ya sa kuka samu wannan abu da aka baku na basic?
Masha Allah, shi dama mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ubanmu ne. Yana son mutane masu buƙata na musamman, domin duk wani ayyuka da zai yi, in dai za a ba wa al'umma, to mai girma gwamnan jihar Kano yana ƙoƙarin ya sa mu a ciki. Ta haka ne ya umarni ga SUBEB ta ba mu mumu 22 iyakar marasa gani da suke jihar Kano, ya suka ba aka ba mu ofa mutum 22 da muke fatan mu kamar imu imu Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a permanent, domin aikin gwamnati shine daidai ga mai lalura ta musamman, ba iya mai lalurar gani ba, ga baki ɗaya ya haɗar kurma, gurgu, makaho, ya haɗar ga baki ɗaya. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, Allah ya cika masa burikansa na alkhairi.
Amin, amin. Masha Allah.